Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Rikici ya sake barkewa tsakanin Abdul Jabbar da wato ainihin lauyoyinsa a karo na biyu. Idan 'yan uwa ba su manta ba, wannan shine karo na biyu na wato ainihin rikicin wato Abdul Jabbar da wato ainihin wato lauyoyin nasa. A inda jaridar Demokuraɗiyya ta rawaito abin da ya kwakana a kotu a jiya. Wato Sheikh Abdul Jabbar ɗin ya tuhumi lauyoyin da kasa wato ainihin bashi kariya dangane da tuhume-tuhumen da aka masa, a inda yake cewa gwara masu bashi ya kare kansa da kansa, a inda yake cewa lalle ya kamata kotun ta bashi dama ya kare kansa, ya buɗe littafi ya nuna abubuwan da ake zarginsa a kai domin ya tabbatar da su ba tare da an kore wa'innan abin da ake wato ainihin zarginsa a kai ba. Take a nan dai an tashi baran-baran a wato ainihin zaman kotun da aka yi da Sheikh Abdul Jabbar ɗin, domin wato ainihin abin ya zo ya kawo wato ainihin rikici wanda an rasa gane yadda za a shawo kan lamuran, a inda shi Abdul Jabbar ɗin yake wato ainihin zargin su lauyoyin nasa da sakaci da kuma rashin tsayawa akan abin ka'in da na'in domin kare wato ainihin muradansa. A inda yake cewa idan har an same shi da laifi, to yana wato ainihin buƙatan kotu ta yanke masa hukuncin wato ainihin kisa. Wanda a kai tsaye zan baku da jawabin wato ɗaya daga cikin lauyoyi, ko in ce biyu daga cikin lauyoyi, da wanda yake kare shi da kuma wanda yake tuhumansa, dangane da hakikanin abin da wato ainihin yake faruwa a wato ainihin kotun. Bari mu baku da wannan jawabi domin ku ji hakikanin labarin.
SAN. Muna wakiltar gwamnatin jihar Kano ne a wannan shari'a. To, shaidan mu ya zo gaban kotu. Sunana Profesa Mamman Lawan Yusufari SAN. Muna wakiltar gwamnatin jihar Kano ne a wannan shari'a. To, shaidan mu ya zo gaban kotu. Ya ba da shaida akan abin da ya sani. Ya gaya wa kotu shi ɗalibi ne, yana zuwa kuma karatun shi wanda ake tuhuma a gaban kotu, wato Malam Abdul Jabbar. A cikin karatuttukansa ya ce ya ji lokacin da yake faɗan kalamai na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko akan aurensa da Nana Safiya, inda ya faɗi wasu kalmomi munana a kansa. Na biyu kuma akwai lokacin da ya sake zuwa karatunsa ya ji ya yi magana akan wani hadisi da ake kiransa hadisul haja, cewa wata mata ta zo gurinsa ta buƙaci ya biya mata buƙata, kuma ya yi haka ɗin, wanda shi ma kalami ne mummuna akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. So waɗannan su ne abubuwa guda biyu da ya ba da shaida a kansu, kuma ya tabbatar wa kotu a gabansa aka yi wannan maganganu, ba ji ya yi ba. Ya danganta ga yadda shari'a ta fuskanta. A yau dai mun zo da shaidu guda biyu, muna da niyyar duk mu gabatar da su, amma yanayin bai ba da dama ba. Mun gabatar da guda ɗaya ne kawai, ɗayan an ɗaga sai nan da mako 2 in Allah ya yarda. Bayan an ji shi kuma za mu yi nazari mu ga shin guda nawa za mu ƙara. Amma a cikin list ɗin da muka ba da, shaidun suna da yawa, don sun kusa 10 muka zayyana za mu kira, amma ba lallai ne kuma mu kira su duka ba.
Sunana Umar Muhammad, muna tsayawa shi wanda ake tuhuma Sheikh Dr. Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Sun kawo kotu, sun gabatar da shaidarsu a gaban kotu, kuma mun masa tambayoyi da muka ga ya kamata mu masa. Kuma mun yi masa, an ɗaga shari'a zuwa ranar 28 domin ci gaba da wannan shari'a.
Alamu kamar shaidun tambayoyin da ka yi masa, kamar ya amsa wasu bai amsa wasu ba, misali ya ka kalla.
Eh, dama mu ka san in muka maka tambaya in ma baka ansa ba, kuma kotu ita mataki mataki ne. Yauwa, saboda haka dan bai ansa a nan ba, duk ma mu bai dame mu ba. Abin da muke so shine a yi shari'an nan a gama, shi wanda ake riƙe da shi ko wanda ake tuhuma ya san fate ɗinsa. Ba amfanin an riƙe shari'an nan shi yana nan yana ta zaune cikin prison.
Barista, abin duba yau kamar kun ɗan so ku ɗan samu saɓani da wanda kake kara, me janyo haka?
A'a, ba saɓani muka samu ba, rashin fahimta. Ka san shi wanda ya faɗa cikin ruwa, ko wai wuƙa aka kawo masa zai kama. Ka gane? So dole ne a samu wannan abun. Kuma rashin sanin ƙa'idan shari'a, gani shi yake kamar yadda ake cacan baki a kasuwa, wannan ya faɗa wancan ya mayar, shi ɗauka yayi haka ita ne shari'a, kuma ba ita ba ne. Kowane abu da ka gan shi yana da gaɓar da ake kawo shi. Ni ban ce zan fita ba.
Kana nan a ciki Ko da an
kenan? Eh. Ina nan har gobe. Yawwa.
Ko da azarbaɓin da ake ma wajen
Wannan kasini ne. A mu lauyoyi ne, mun riga mun saba da wannan abu. Ba na tsammanin cewar waɗanda nake case ɗin nan da ba su cikin su na wancan ɓangaren, ba na expecting su jinjina mu, kuma ba na expecting ko ku da muke tare da ku nan wanda baya bin side ɗinmu, ba na expecting ɗin shi ya ji cewar na masa wani abu, sai dai ya ga cewar ya za a yi a ga cewar an yi failing. To mu dai lauyoyi da su wancan lauyoyin mun san me muke yi, kuma Allah da za mu ci gaba.
Wannan shine jawabin lauyoyin wato ainihin Abdul Jabbar, ɗaya daga cikin lauyoyin Abdul Jabbar da kuma lauyan gwamnati, a inda shi mai lauyan gwamnati yake tabbatar da cewa su hujjansu ma ɗaya daga cikin wato ɗaliban Abdul Jabbar ɗin da ya ɓangare yake cewa ya tabbatar musu da cewa Abdul Jabbar ɗin ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin karatukan nasu, wato a cikin karatukan da yake gabatarwa a wannan masallaci nasa. A inda su kuma lauyoyin gwamnatin suke kafa hujja da wato ainihin wannan dalili na wato ɗaya daga cikin ɗaliban Abdul Jabbar ɗin da ya ɓangare masa, inda yake tabbatar masa cewa ko shakka babu malamin nasu ya wato ainihin zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. A inda shi kuma wannan lauya na wato Abdul Jabbar yake tabbatar da cewa za su ci gaba da ba Abdul Jabbar kariya, a inda kuma aka masa wato tambayan cewa shin ya yake ganin rikicin su tsakanin shi da Abdul Jabbar ɗin, a inda shi Abdul Jabbar ɗin yake wato ainihin wato tuhumansa da cewa ya kasa kare shi. Ya ce wannan ba abin matsala ba ne, domin kuwa Abdul Jabbar ɗin yana cikin matsala ne, domin yana ganin kamar cewa ba za a iya ba shi kariyan ba saboda yanayin halin da yake ciki da kunci saboda tuhume-tuhumen da ake masa, a inda yake cewa yana nan akan bakarsa wajen kare shi Abdul Jabbar ɗin. Ana nan dai ana ta cece kuce kan wannan matsala, a inda shi Abdul Jabbar ɗin yake cewa lalle lalle idan an same shi da laifi, gwamnati ta yanke mishi wato ainihin hukuncin kisa. Lamarin da ya ci gaba da ruruwa a wato ainihin kafafen sadarwa dangane da wannan.
Dangane da wannan tuhume-tuhume da aka ma shi wato ainihin Sheikh Abdul Jabbar. Shin kuna ganin cewa Abdul Jabbar ɗin zai iya kare kansa, lura da yadda ake yawan samun matsaloli tsakanin lauyoyin nasa da shi, domin duk lauyan da ya zo sai an yi rikici tsakaninsa da shi? Shin kuna ganin cewa Abdul Jabbar zai iya tsira dangane da wannan tuhume-tuhume da ake masa, ko kuwa abin zai ci gaba da jan lokaci? A wata wato ainihin kaulin an ce Abdul Jabbar ɗin ya matuƙar ramewa bisa yanayi da ya shiga, domin kuwa ya zube ba kamar da ba a yadda yake da ƙiban nasa, saboda yanayi da ya samu kansa na zaman wato ainihin gidan fursuna. Ko shakka babu, lamari dai na ci gaba da wato ainihin ɗaukan zafi a cikin wato ainihin shari'ar da ake a nan wato da wato kotun da ke cikin jihar Kano, a inda ake ta ɗaga shari'ar lokaci bayan lokaci. Amma da ƙarshe fa alƙalin ya wato ainihin ba da daman cewa lallai ko shakka babu zai ba mu Abdul Jabbar dama ya wato ainihin tsaya ya kare kansa da lokaci yalwatacce, a inda a baya dama yana daga cikin dalilin da korafin da Abdul Jabbar ɗin ya yi gaba da rashin bashi gamsasshen lokaci domin ya kare kansa, a inda yake cewa minti 10 ba zai wadace shi ba, a inda a nan wajen har aka tashi bai iya yin komai ba. A wannan lokaci dai Abdul Jabbar ya zo da littattafai, a inda yake ikirarin cewa yana da littattafai da ya zo da shi domin kafa hujja wajen guda 500, a yayin da yake cewa ya za a yi littattafai guda 500 minti 10 ya wadata. To a wannan karo dai alkali ya ba da dama, zai ba shi dama domin ya kare kansa sama da minti 10, ma'ana za a ba shi isasshen lokaci idan zai iya kare kansa ya kare kansa. A inda shi Abdul da ke cewa idan bai kare kansa ba, yana ba da dama ga shi hukuma, wato ita hukuma ta wato ainihin yanke masa hukuncin kisa, ma'ana hukuncin da ya dace da shi. Malamai dai da dama dai sun yi shiru, sun zira ma lamarin ido saboda kasancewar lamarin ya fi ƙarfinsu, domin kuwa abin da ake tuhumar mutumin nan ya tabbata kuma dalilai sun riga sun gabata, to me zai kare kansa yanzu da shi a kotu? Duk da kasancewa akwai wanda suke ganin cewa mutumin nan yana da damar da zai iya kare kansa, a wasu mabiyan nasa sun ruɗu da cewa ai a wannan lokaci an yi wato ainihin yaudara ce da wato ainihin ha'inci da bisa rashin ba ma malamin hujjoji, ma'ana lokaci gamsasshe da zai iya ba ma kansa kariya, inda wasu ke cewa ya kamata a ce an masa adalcin a wannan lokaci, a bashi minti 10, sama da minti 10, wato ainihin ya kare kansa. Amma abin ya ci tura da wannan Abdul Jabbar ya wato ainihin kafa hujja ya kuma makale ma wannan dalili kan cewa ba a bashi dama Ya wato ainihin kare kansa ba. To amma lamarin da ana nan ana saurara yadda abin zai kaya. Insha Allah da yadda ake ciki za mu wato ainihin kawo muku cikakken rahoton abin da ke faruwa. Ku ci gaba da kasancewa tare da
Ku danna da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.